Action!
Malam Hudu Kartagi uban 'yan caca.
Za ka gama.
Ina ka hito caca, ina za ka caca?
Kai malam, da Allah ni fa na gaya ma, kar ka zo gidana ka rinka haɗa mu fitina.
Mazaje wanda jama'a da yawa suka fi sani na da Malam Hudu.
Sunana Mustapha Muhammad aka Malo Dan Sokoto.
Ashinu Ibrahim.
Samin Kasha.
Suna Adam Aliyu.
Mr. Abba Dan
Usman Afala sai Haku.
Wace rawa kake takawa a cikin wannan location na Rayuwar Intisar?
Na ɗaya, ni dai ɗan wiwi ne a fim ɗin nan. Sannan ni ɗan caca ne a fim ɗin nan. Sannan kuma ni ne baban Intisar ɗin. Ainihin ita jarumin producer ne. Duk wanda ke son fim ɗin su da shahara a duniya zai iya bani kuɗi in mai.
Okay. Akwai characters da yawa a cikin wannan fim ɗin. Wane character ne ya fi burge ka?
Hakan shi ne Intisar da Raihan. Wahalan da suke sha a rayuwa a fim ɗin nan, wallahi tallahi abin tausayi ne. Na kalli Sirrin Kyau na yi kuka, amma da na kalli wannan, Allah shi na yi tausayi. Akwai tausayi, suna shan wahala.
Wani albishir za ka yi wa masoyanka?
Abin da shi ne, ku gargaya YouTube channel mai suna, mai ma suna channel ɗin?
Gashi na a jikin ka cika kallon mana.
Ku gargaya YouTube channel mai suna Classified TV. Yawa, YouTube channel mai suna Classified TV, ku je ku yi subscribe din wannan channel ɗin, don a nan za mu saki wannan fim ɗin mai suna Rayuwar
Ma Intisar ɗin.
Ke ce Intisar?
Eh, karakter da tafi burge ni shine wanda aka ce babana ya ciyo ni a caca. Gaskiya ya burge ni sosai. Eh, babana irin ne shi baya jin magana haka. Ya bar mu cikin wahala. Muna da rufin asiri, amma shi bai damu da rayuwar mu ba. Shi dai burin shi kawai je ya caca, ya tafi gidan da ake wasa drama kawai, shi bai dai damuwa da mu kwata-kwata. Har ya zo daga ƙarshe ma ya sa ni a caca ma, aka ce an ci ni, aka aurar da ni ma ni ba tare ma da na sani ba. Mace ce wanda take da haƙuri, take son mahaifiyarta da abin da mahaifiyarta take so. Ni da albishir da zan wa masoya shine koyaushe in muka kawo abubuwa da dama, muna kawo muku abubuwa ne waɗanda za su gamsar da ku kuma su ilmantar da ku. Masoyana, ina son koyaushe in muka kawo muku abu, ci gaba da bibiyan mu da kallon mu. Insha Allah za mu ci gaba da alfahari da ku kamar yadda kuma kuke alfahari da mu.
Mun gode.
To masha Allah.
Ni ne saurayin jaruman, ko in ce ni ne jarumi da gaba ɗaya a cikin Allah ya.
Ok, me kake yi a cikin karaktan?
Eh, a cikin karakter ni jarumi, ni dakta ne, sannan ina da babana yana da kuɗi, kuma ina wulaƙanta ta yadda raina ke so saboda wani dalili nawa. Wannan dalilin nawa ne ni kaɗai na sashi a cikin zuciyata, amma ba za ku gane haka ba sai kun kalla. Ba karakter da ya fi burge ni irin na baban yarinya. Idan ana yi abun yana ba ni nishaɗi yadda suke yi, inda iskancin da yake da abubuwan da yake ta yi na barkwanci, abun na mun daɗi. Albishin da zan ma masoya na shine su dinga bin mu a kowane lokaci don Allah. Idan mun saki aikin mu, za mu rinka kawo musu ayyuka a kan kari insha Allah, ayyukan da zai nishaɗantar da su, wa'azantarwa gami da faɗakarwa.
To mun gode.
Darissa ne ba ma darasi ba. Na farko dai ita jarumin fim ɗin Intisar ɗin kenan. Ita yarinya ce wanda irin talaka ne marasa ƙarfi, amma kuma bai sa hakan ta yi amfani da hakan ta yi abin da bai dace ba. Akwai wani part na kamar shi jarumin inda shi yaron mai kuɗi ne, inda yake wulaƙanta jama'a haka, inda yake wulaƙanta ta a matsayinta na yarinyar talaka. Sannan kuma shi baban Intisar ɗin, Malam Hudu, shi ɗan caca ne a fim ɗin. Kuma sannan irin shi yana son ya haifi yaro namiji ne, zo ya haifi yarinya mace. Eh, ina ma masoya na na faɗin duniya gaba ɗaya su kasance tare da ni a duk shirye-shiryen da nake fitowa a ciki da kuma wanda nake ba da umarni. Ina musu fatan alkhairi, kuma su ci gaba da bibiyan mu a duka sadarwar sada zumuntar mu.
A cikin fina-finanka ba wanda za su saurari fitowansu?
Akwai wani shiri na mai suna Ruhin Tausayi. Yana nan, za mu ci gaba ɗaukan shi bayan sallar nan insha Allah zai ci gaba da zuwa. Sannan wannan fim ɗin mai suna Rayuwar Intisar shi ma zai zo bayan sallar nan insha Allah.
To mun gode.
Eh, ni ne director kuma sannan ni ma jarumi ne.
Rayuwar Intisar dai fim ne wanda muka fara ɗauka yau muna da 6, sannan kuma ina taka matsayin Adnan.
Adnan, waye Adnan?
Shi Adnan, ya zan ce, shi wani bawan Allah ne kuma a chemist yake, shi ke taimaka ma ita jaruma. Gaskiya karaktan da take bala'in burge ni a wannan fim ɗin shine karaktan shaye-shaye ta Malam Hudu. Don ban taɓa ganin shi da sigari ba gaskiya sai a wannan fim.
Yeah. Waye Malam Hudu?
Eh, Malam Hudu mazaje kenan. Shi kuma role ɗin shi a wannan fim ɗin shine baban yarinya wanda ba shi da tausayi.
Ni ne continuity, wato mana mai lura da ci gaban shiri na wannan fim ɗin da muke yi ɗauka, Rayuwar Intisar. Ito gaskiya karakter ta burge ni a cikin wannan fim shine karakter Umar. Umar shine abokin jarumin. Kusan shi ke zuga jarumin ke yin duk wani abin da ya ga dama.
Karakter da ya fi burge ni nata ita kanta Intisar ɗin. Saboda abu ne na tausayi wanda idan kana kallon fim ɗin za ka dinga gani rayuwa ne na gaske, kamar gaske kai. Wanda za ka dinga gani kuma idan to da ke ce ko idan da kai ne kake cikin wannan halin, ya za ka yi? Tana cikin wannan halin amma tawakkalin da yake tare da ita bai barta ba. Shi ne kawai ya sa abin da ya fi burge ni a cikin role ɗinta. Sannan in muku albishir da cewa wannan shirin naku da kuka daɗe kuna yawan tambaya na, wato shirin nan namu mai suna Ruhin Tausayi da Sirrin Kyau, bayan sallar nan insha Allahu in kuka ga ba a saki ci gaba ba, ku kama Aminu Kacalla kuma dan banzan duka, shine producer, shine komai da komai ke hannun shi, shine Kacallan. To wallahi laifin shi ne in dai kuka ga ba a ci gaba don mun yanzu ma.
Intisar.
To ni dai rawar da nake takawa ni ce Raihan. Wannan baiwa Allah na wanda ake mata ciki a fim ɗin Raihan. Gaskiya inda ya fi burge ni shine inda nake zuwa Abdul yake cewa zai yi amfani da ni saboda ma mahaifiyata aiki. Sai in ce har in ce na amince, sai ma mun je wajen in ce ban yi accepting ba.
Ok, ke dai karaktan ki tafi burge ki.
Gaskiya tana burge ni da kuma na rayuwar Raihan. Ita ma yana burge ni Raihan gaskiya.
Ok.
Sosai.
Da Mai Tashi Sound, Sani Mai Tashi ne karatun da ake barkwanci Chamama, irin kamar ɓangaren su Malam Hudu, Malo, su Aljan. To wannan karatun yana burge ni sosai ɓangaren Chamama.
Ok. Wane darasi wannan fim ɗin yake koyarwa?
Eh to, darasi yana bayar da darasuka ta fanni daban-daban a cikin fim ɗin, saboda fim ɗin ya zo da ɓangarori ɓangarori ne. To kuma kowane ɓangare da yanayin irin darasin da yake ba da. Idan muka dawo misali a ɓangaren Chamama, in muka duba shi Malam Hudu, ana kira ne ga yawancin irin wanda kake ganin su mashaya ko kuma irin 'yan caca, za su riƙa barin iyalinsu ba komai a gida, ba abinci, ba za su riƙa ba su kuɗi, kuma ba su da kuɗin ba, ko kuma su kwashe kayan gidan ma suna saidawa, suna zuwa suna caca da shi, suna abun nan. Ni kaina Sani Mai Tashi Sound ina da channel ɗina Arewa Mai Tashi TV. Wato na yi series episode episode wanda insha Allahu idan an yi sallah ranar Talata, ranar Laraba 21, ranar Laraba 21 ga watan Julai da muke ciki yanzu insha Allahu 2021 za mu fara playing ɗin shi ƙarfe 8 na dare. Don haka ku je channel ɗina Arewa Mai Tashi TV ku je kalla. Sunan fim ɗin Saƙon Zuciyata.
Cakwakiyan da Intisar suke yi da shi jarumin.
Ok, ita dai karaktan Intisar kenan da ta jarumin.
Tabbas.
Ok. Wane darasi kake gani fim ɗin nan yana koyar da kai?
Ai darussussukan suna da yawa, musamman yanda ake faɗakar da yanda iyaye suke halayya wanda bai dace ba.
Na tsinci kaina a wani scene wanda zan ce abin ya min nauyi. Wai a kalle ni a ce ni ɗan caca ne. Sai dai kun kalla tukuna. Idan kun kalla za ku sha mamaki.
Ok, akwai characters da yawa a cikin wannan fim ɗin.
Sosai ma kuwa.
Karaktan wane jarumi ne ya fi burge ka?
To ai karaktan jaruman sai dai kun kalla tukuna. Kowane jarumi tsakani da Allah ya yi iya bakin ƙoƙarinsa.
Na hito wato a karaktan da ni na fi so, wato ta ɗan Sokoton nan. Amma kuma nan sai na hito a salon ɗan caca. Wani abun ma dai sai kun kalla. Gaskiya role ɗin ita Intisar ɗin ya fi bani tausayi saboda irin yadda ubanta yake tsanatta. Ko ba wai don baya son ta ba ne, a'a, shi dai ya fi darjanta caca a kanta. So.
Gaskiya wannan abun in na ga yadda take wahala, abun yana taɓa min rai, ina jin tausayinta sosai. To albishirin da zai musu, su je su yi subscribing channel ɗina Mustapha Malo Ɗan Sokoto TV, domin zan sake musu wannan shahararren fim ɗin nan nawa mai suna Malo Ɗan Rashawa kwanan nan.